Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake haɗa mu a wannan darasi namu na huɗu, wanda yake shine muke bayani akan fa'iza faragta fansab. Wannan darasi yana bayani ne akan wato irin nau'in ibadu da kuma abin da ya kamata musulmi ya aiwatar. Mun yi bayanai masu ɗimbin yawa a bayaninmu na ƙarshe-ƙarshe, wanda daga shi sai wannan halka da muka shigo, muna cikin bayani akan nau'in wato ciyarwa da Allah maɗaukin sarki ya yi umarni. Mun yi bayani a can baya cewa Allah maɗaukin sarki yana labarta mana abin da zai faru tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna a ranar tashin kiyama. Gaibu ne, amma Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, kuma duk abin da ya faɗa haka yake faruwa. Da Allah ya ce ma salakakum fi saƙar, wato 'yan aljanna za su tambayi 'yan wuta me ya shigar da ku cikin wutar saƙar. Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al qa'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin. Mun yi bayani akan na farko lam naku minal musallin, da yadda sallah ta kasance da ƙarfinta da ikonta da darajarta, da yadda Allah maɗaukin sarki ya sanya ta rukuni ta biyu, ginshiki ta biyu bayan imani da Allah maɗaukin sarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'an nan kuma sai sallah. Sallan nan Allah ya mana umarni a cikin Alƙur'ani da dama cewa mu tsaye da sallah, mu tsaye da sallah, mu tsaye da dukkan halin da mutum ya samu kanshi dole ne sai ya yi sallah. Ƙarin bayani za mu yi kafin mu zo darasin da muka tsaya a wancan mako akan batun sallah ɗin. Za mu zo kan darasin mu ban manta da shi ba bi iznillahi ta'ala. Sallan nan Allah maɗaukin sarki yana cewa hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbanan. Allah maɗaukin sarki yana cewa ku kiyaye, hafizu ala salawat, ku kiyaye dukkan sallolin nan. Mun san muna da sallah ta asubahi, raka'a biyu ce, karatun Fatiha a bayyane, sura a bayyane, tahiya da sallama ɗaya. Sai sallan azahar raka'a huɗu ce, karatun Fatiha da sura a raka'o'i biyu na farko, karatun Fatiha kawai a raka'a biyu na ƙarshe, tahiya biyu, sallama ɗaya. Sallar la'asar ita ma raka'a huɗu ce kamar azahar. Sallar magariba raka'a uku ce, raka'a biyun farko Fatiha da sura a bayyane, raka'a ta ƙarshe Fatiha kawai a asirce, tahiya biyu, sallama ɗaya. Sallar isha kaman azahar, bambanci ita raka'a biyun farko Fatiha da sura a bayyane, raka'a biyun ƙarshe Fatiha kawai babu sura, tahiya biyu, sallama ɗaya. Sai Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye dukkan wayannan sallolin. Sai ce wassalatul wusta, sai kuma sallah ta tsaka-tsaki, sallah wacce take wato ita ce sallar la'asar kamar yadda malaman tafsiri suka bayyana. Tana da matuƙar muhimmanci saboda ita ce sallar da ake zuwa ake canji tsakanin mala'ikun da suka zo da asubahi da mala'ikun da za su yi aiki da yamma har zuwa asubahi. Ita ce sallar da ake shaidawa, saboda haka a kiyaye musamman ita. Kaga ashe kiyaye waɗannan salloli suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sallah ita ce farkon wacce za a wa mutum hisabi ranar tashin kiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawmal qiyama as-salah. Farkon abin da za a wa mutum hisabi da shi a matsayin addini, akan abin da ya shafi addini, to akan sallah ne. Sallah ce za a fara gwadawa. Idan sallar mutum ta cika, to insha Allahu ana sa ran shauran ayyukansu da ya aikata duk za a karɓe su ba tare da an masa bincike na kwakwa ba. Domin me? Saboda ita inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Duk mutumin da yake sallah zaka ga cewa zai kiyaye wa'annan abun. Idan baya kiyaye su to akwai alaman tambaya a cikin sallarsa. Ala kulli halin, Wannan na ƙara bayani ne akan karatunmu da ya shuɗe na halka ta uku. To inda muka tsaya muna bayani akan abin su na biyu da suka ce walam naku nut'imul miskin. In sake komawa baya, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Yanzu muna kan wa lam naku nut'imul miskin. Na son kawo aya ta cikin suratul baqara, aya ta kakare mun a wancan lokaci, inda wato Allah maɗaukin sarki yake gaya mana ga yadda sahabbai suke tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum, qul ma anfaqtum, yas'alunaka ma za qul ma anfaqtum min khairin falillahi, qul ma anfaqtum min khairin falillahi wa lirasulihi, la qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibnis sabil. Subhanallah. Allah maɗaukin sarki sai ya fara bayyana mana abubuwan da yake na mu'amala kuma ne da zamantakewa. Suna tambayan me za su ciyar. Malamai suka ce sahabbai suna tambayan a haddade musu, a iyakance musu me da me za su dinga ciyarwa in za su ciyar. Shinkafa, gero, dawa, maiwa, alkama, menene. Kaga idan aka ce musu za ku ciyar da kaza da kaza da kaza da kaza, to duk abin da ya fita a wannan sai ba su ciyar ba kenan. Wannan ɗabi'ar ɗan adam kenan. Sai Allah maɗaukin sarki da yake shi ya yi halitta, ya san menene a zuciyar halittar nan, ya san menene tunanin halittar nan, sai ce qul ma anfaqtum min khairin. Sai ya gaya musu cewa ku ciyar da gero, ku ciyar da dawa, ku ciyar da masara, ku ciyar da kaza, ku ciyar da kaza, ku ba da kuɗi, ku yi kaza. Ma anfaqtum min khairin, duk wani abu na alkhairi kenan komai ya shiga. In ka ɗauki da ka bayar alkhairi ne, in ka ɗauki mota ka bayar alkhairi ne, in ka ɗauki dawa ka bayar alkhairi ne, in ka ɗauki tsumman riga ka bayar alkhairi ne, in ka ɗauki hula ka bayar, agogo, duk alkhairi ne. So duk abin da za ka iya ciyarwa na alkhairi, sai aka faɗa musu jinsin waɗanda za a ba. Falil walidaini, farko tukunna iyaye. Kun ga ashe mu'amala, kyakkyawan mu'amala ta shigo. Subhanallah, addinin musulunci. Waɗansu fa iyayen da suka kawo su duniya su kuma su suke kai su lahira ta hanyoyi, ko dai ta hanyar su kai su lahiran su kashe su, ko kuma ta hanyar baƙin ciki ya kashe su. Saboda haka aka ce to iyaye za a kyautatawa. Farko kenan aka ambata. Ka gani? Falil walidaini. Walidaini ɗin nan uwa da uba. Idan muka koma yadda malaman fiqihu suka yi bayani dalla dalla, idan an ce uwa, ƙanwar uwa ta shiga, yar uwa ta shiga, sama da kuma ƙasa, ƙannan iyayenka mata da yayun iyayenka mata. In an ce uba, shi ma uba ɗin nan da wanda ya haife ka, da wanda ya haifi wanda ya haife ka, da wanda da ƙannansa, shi ma duka sun shiga cikin iyaye. So wannan zuriyarka gaba ɗaya, kaga kenan idan alkhairi ya zo, in za ka farawa, za ka farawa, ka farawa aqrabun nasu ilaika, na kurkusa da kai za ka fara musu. Ba wanda ya fi kusa da kai wanda ya wuce uwa da uba. Saboda haka kaga ma a lokacin da aka zo cikin wahala, uwa da uban nan kusan su ne na ƙarshe da za su gudu maka. Yau mai firul mar'u min akhihi, zaka zo wa ummihi wa abihi. Saboda haka su za a ba. In ka ciyar da su, su iyayen nan, ka ba su wannan alkhairin, ka ba su duka, su suka wadatu, ko kuma ka ba su gwargwadon abin da za ka iya ba su, to kaga an samu me, an samu dama kenan a wannan wurin. Sai aka zo na biyu wal aqrabin, sai aka zo na kusa dangi kuma. Su ma dangin nan, su ma dai haka, yayunka, ƙannanka, ‘yan uwanka, ‘ya'yan baffanka, ‘ya'yan gwaggwanninka, ‘ya'yan kawunninka, ‘ya'yan ga su nan duka, su ma haka za su wal aqrabin. Wal yatama, aka zo kan marayu, marayu waɗanda aka mutu aka bar su. Ku duba yadda musulunci yake tsara mana hatta yadda za ka gudanar da rayuwarka da yadda za ka yi abubuwa na ibada, ga su nan daki-daki. Wal masakin, sannan aka zo kan miskinai.
Wanda za a ba su, wa bin sabil, da kuma ɗan hanya. Kenan ashe ciyarwa yana daga cikin dalilan da yake sa mutum ya shiga aljanna. Rashin ciyarwa yana da cikin abin da yake sa mutum ya shiga cikin wuta. Allah ya kiyashe mu. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine, wannan akwai abin matsala, akwai abin tsoro, akwai abin fargaba. Wane ne yau a cikin mu za mu tsira? Anya za mu tsira kuwa? Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, muna kutsawa mu fafaɗi maganganu, mu fafaɗi maganganu tare da wanda suke fafaɗa. Yau an samu kafofin suna cewa sadar da zumunci. Na'am, mutum ya amfani da shi a sadar da zumunci, sadar da zumunci ne. In kuma ya amfani da shi wajen tarwatsa zumunci, tarwatsa zumunci ne. Na farko bayani ne akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗansu sun ce maƙaryaci ne, shikenan kai ma ka ɗauka maƙaryaci ne. Wasu sun ce sha'ir ne, mawaƙi ne, wasu sun ce majanuni ne. Ha gani? Wa ma sahibakum bi majnun. Saboda haka wa'annan su ne kutsawa cikin abin da ake kutsawa. Shi magana cikin abin da baka san hawa ba, baka san sauka ba a cikin shi. To idan muka ɗauki wannan kafirci ne tantagarya, zai kai ga mutum wuta, zai kai ga mutum hallaka. Duk mutumin da bai san Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, bai san dalilin da yake ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, in ya mutu farkon tambayan da za mu shi kenan, to wuta zai tafi ai. Saboda ka Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne ka san shi, ka san komai jumlatan wa tafsilan na annabin da aka turo maka. Kawai ba ka ji mutane suna ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kai ma ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Me dalili? Domin tambayan da za maka a kabari sai an tambaye ka bayan ka amsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah, ba sai an ce wama adaraka, ai na ka san haka? Ka ji mutane suna faɗa ne kawai kamar yadda aka ce mutane suna sallah kawai ka ga yadda suke yi, kai ma ka je kake yi. Addinin musulunci ba haka yake ba. Dole ne sai ka amsa da tare da dalilin shi da hujjojin shi, cewa ya Ubangiji, babu shakka kai ka turo shi, ka saukar masa da littafi, mun karanci littafin nan shine Alkur'ani mai girma, a cikin shi kake bayyana mana ga yanda hali ya kasance. Wannan kenan. To saboda lokaci ya kusa halin shi, bari kauri sauri in gama da wannan gabar don mu shiga wata gaba daban. Saboda haka wajibi ne, wa kunna nakhudu ma alqa'idin, muna kukutsawa cikin masu kukutsawa. A yanzu a wa mutum sharri baka ji baka gani ba, kai ma ka zo ka yayata. A sa a social media wane kaza ne, kai ma ka ɗauka ka tuttura wa mutane daban-daban, kai ma wannan ya shiga cikin wa kunna nakhudu ma alqa'idin. To lokaci ba zai ba mu dama mu yi bayani dalla-dalla ba, sai a biyo mu bashi a halkar mu ta biyar insha Allah ta'ala za mu ci gaba da wannan bayanin, domin fa iza faragta fansab ibada ce za mu yi daga wannan sai kuma mu koma waccan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.